بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatunmu na ilmul hadith wanda muke yi daga Matnul Baiquniya. Kuma alhamdulillah, baya ga mukaddima da muka yi na wannan ilimi da mukaddima na littafi, mun shiga ma littafin inda muka karanta baiti biyu, wanda shi ma mukaddima ne, ko in ce su ma mukaddima ce a cikin wannan ilimi. Mun karanta baitin abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wa dhi min aqsamil hadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda. Za mu fara daga, za mu tashi akan as-sahih, inda yake cewa awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudh aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Yace nau'i na farko cikin anwa ulumul hadith wanda ya faɗi cewa zai riƙa kawo su, yana kawo ta'rifansu. Yace to nau'i na farko shine as-sahih, al-hadithu sahih. Yace wa huwa mattasal isnaduhu, shine hadisin da isnadinsa ya sadu da juna daga farkonsa har zuwa ƙarshe, akwai saduwa da juna babu yankewa. Mattasal isnaduhu wa lam yashudda, kuma bai zama shadhi ba, wato bai zama ya ware ya saba wa wasu wanda suka fi shi ƙarfi ba. Walam yu'al, kuma ba a illanta shi, malaman hadisi ba su yi bincike sun gano wata illa mummuna wanda za ta hana ya aiki da shi ba. Ya ce kuma ya ruwihi adlun, wanda ya ruwaice shi adali ne, dabitun, kuma mai kaifin hadda ne baya mantuwa, mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi, wanda a cikin haddan nan nasa da adalan nan nasa duka abin dogaro ne. Wannan a taƙaice shine hadisi sahih, ko in ce wannan shine fassaran kalmomin da malam ya faɗi a cikin tarifin hadisi sahih. Amma bayaninsa dalla-dalla to za mu yi a hankali insha Allah. Da farko ya ce wannan shine a nau'i na farko shine alhadithu sahih wa huwa mattasal isnaduhu. Ya ce shine hadisin da isnadinsa ya samu ittisali, wato ya sami saduwa da juna, wato ya sami saduwa da juna babu yankewa. Kaga a nan kafin mu ci gaba dole muna buƙatar mu san meye isnadi, sannan mu san meye ittisali, sannan mu san ya ake samun ittisali. In muka san wannan muka gane wannan, to insha Allah za mu gane ma'anan sharaɗin nan na farko. Isnadi dai a farko yana da tarifi wanda ya shahara da shi, wanda ake cewa al-isnadu ko as-sanadu huwa silsilatul rijal al-musila ila al-matn, wanda shine tarifin da ya zo a cikin littattafai da yawa, har a cikin littafi na ƙarshe-ƙarshen nan al-qa'ida ko al-qawaidul asasiyya na Muhammad ibn Alawi al-Maliki. Wannan tarifin na da ɗan matsaloli, wato da ma'anan tarifin shine silsilatul rijal al-musilatu ila al-matn, silsila kaman wato silsila, idan aka ce silsila na nufin chain ne, sarƙa na mazaje, al-musila ila al-matn, wacce take isar da mutum zuwa ga matani. To matsalar da ke cikin wannan ita ce da yawa. Na farko dai kalmar silsilar da aka yi amfani da ita, silsila ba a kiran abu silsila sai ya zama yana haɗe da juna. To isnadi haka ne, ana son ya haɗe, ya zama yana haɗe da juna, amma ba ko da yaushe ne yake zama ya haɗe da juna ba. Idan ya zama muttasili ne sai ya zama yana haɗe da juna. In ya zama ba muttasili ba, kamar munqati ko mu'dali ko wani nau'in, sai ya zama ba muttasil bi ghairihi ba ne, ba yana haɗe da juna ba ne. To kuma ko da ya zama munqati, ai yana nan da sunan isnadi din. Saboda haka su tarifin nan sai ya zama kalmar silsilar nan ba ta yi ba. Sannan abu na biyu, kalmar da aka yi amfani da ita again, silsilatul rijal, faɗin cewa ar-rijal ɗin nan, shin yana nufin an cire mata kenan? Wani zai ce a'a, ba mata ba, ana nufin an cire mata ba, ana nufin kawai ai so da yawa in aka faɗi rijal ana nufin insan ne gaba ɗaya. Sai mu ce to ai wannan majazi ne, kuma tarifi ba a majazi, a tarifi ba a sanya majazi, kamar yadda malaman usul, malaman mantiq suka faɗi a cikin littattafansu, ba su yadda aka sa majazi ba. Duk da dai wasu kaɗan sun tafi akan cewa ana iya sa majazi din, amma ya fi kyau a ce an guje ma majazi din ai.
Abu na uku cikin matsalolin tarifin nan shine wannan tarifin gaba ɗaya yana magana akan sunayen mutanen da ke cikin isnadi ne. Shi kuma sunayen ba shine kaɗai isnadi ba. Wato inda zaka zama kana da hadisi, misali awwal hadithin fi sahih al-Bukhari shine mene? Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya ansa daga Al-Humaydi Abdullah ibn Zubair, shi kuma ya ansa daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma ya ansa daga Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, shi kuma ya ansa daga Alqamah ibn Waqqas al-Laythi, shi kuma ya ansa daga Umar ibn Abdul Aziz. To wannan za ga haddathana, akhbarana, wane ne, ana faɗin sunaye, ana faɗin wasu alfaz. To inda za mu bi tarifin nan da wa'annan malaman suka yi na tarifin isnadi, to za mu ce yanzu sunayen mutanen kaɗai shine isnadi, amma ta ibaran da aka yi amfani da ita na akhbarana ko haddathana ko an, dukan su ba shi cikin isnadi. Bayan kuma aka san haka shine daidai. Wato duk wani abu da ya zo a cikin isnadi sunansa isnadi, da akhbarana din, da sunan wanda ya ikhbarin, da sunan wanda aka yi mai ikhbarin, dukan su isnadi ne. Shi yasa wayannan matsaloli ukun sai aka ce wannan tarifin na da matsala. Akwai tarifi wanda Ibnu Hajar al-Asqalani radiyallahu anhu wa ardahu ya gabatar a cikin, ya sanya a cikin littafinsa na wannan Nukhbatul Fikr da Nuzhatul Nazar da sauran wasu littattafan nasa, ya ce huwa al-ikhbaru an tariq al-matn. Menene as-sanad? Yace al-ikhbaru an tariq al-matn, ba da labarin yadda matani ya zo. Shikenan kawai, ba da labarin yadda matani ya zo. Idan ka faɗi wannan maganan, yana nufin cewa ka yi amfani da, ka haɗa duk wani abu wanda ya taimaka maka ka gano inda matanin nan ya samu asali. Kaga wannan ya cike dukkan ma'ana, kuma ya fi zama muktasar jiddan ma. Wannan a taƙaice shine ma'anan, shine as-sanad. To ya za a yi isnadi ya zama muttasili? Abinda ake nufi da isnadi ya zama muttasili shine yanna misali idan aka ce Malik ya rawaita hadisi daga Nafi, shi kuma daga Abdullahi Ibn Umar, shi kuma daga Sayyidina Rasulullah sallam, to muna son mu san cewa ne lallai Malik ya ansa, ya ji wannan abin da kunnensa daga malaminsa ɗin nan Nafi, shi kuma Nafi ya ji da kunnensa daga malaminsa Abdullahi Ibn Umar, shi kuma na Abdullahi Ibn Umar ya ansi wannan hadisin da kunnensa daga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka tabbatar da wannan shine sai mu ce ma hadisin nan muttasili. Idan muka tabbatar ba haka ba ne, sai mu ce ma hadisin nan ghairu muttasil. To amma ya za mu yi mu gane cewa wannan hadisin muttasili ne ko ba muttasili ba? Ya za a yi mu da ba mu rayu da Sayyidina Imam Malik ba, ya za a yi mu gane cewa ya ansa daga Nafi? Ya za a yi mu gane Nafi wanda ba mu rayu tare da shi ba ya ansa daga Abdullahi Ibn Umar? Yanda za mu yi mu gane shi ne mu je mu duba fayil ɗinsu. Kowane rawi da ke a cikin ilimin hadisi, duk wani suna da za ka gani yana nan an buɗe masa fayil, an yi magana a kan shi. Ko da ko maganar da za a yi shine a ce an bincika ba a gane shi ba, amma dai yana nan yana da fayil ɗin nan, ba a gane shi ba. Saboda haka sai mu je mu duba fayil ɗinsu. Abinda nake nufi da fayil ɗinsu, littattafan ilmin rijal da aka yi na tawarikh. Akwai littattafai manya masu yawan gaske wanda aka rubuta su, aka tattara tarihin mawallafa, ai tarihin masu riwayan hadisi. Kuma abubuwa mafi muhimmanci da ke cikin wayannan littattafan, in kai mai bincike ne akan ingancin hadisi, to abin da kake bukatan ka sani shine na farko ka san sunan wannan rawi din. Suna kuma ya hada da abubuwa da yawa. Suna tun daga ismuhul alam wanda aka sanya masa, zuwa ga lakabinsa, zuwa ga alkunyansa, zuwa ga nasabansa. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne suke makin suna. Saboda haka sai ka san wannan abin akan kowane rawi. Abu na farko. Abu na biyu, sannan ka san yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu. In ka san wannan, to za ka san cewa ya yi zamani da wani, ya yi zamani da wani. Sannan kuma ka san, duk da shi ma ya yi kama da na biyu ɗin nan, wato tabakansa. Shine tabaka shine ka san suwaye sa'o'insa, suwaye abokan karatunsa, suwaye malamansa, suwaye ɗalibansa. Abokan karatunsa su ne tabakansa. To amma abin da ake nufi dai da tabaka, man sharakaka fi sama'i war riwayati, ay man sharakaka fi sama'i wa qarabaka fi sinni, wato yayi kusa da kai a shekaru kuma yayi musharaka da kai cikin mafi yawan malaman da kai karatu wajen su. Wannan shine ake nufi da wanda yake sa'an ka ne a cikin ilimin hadisi, wanda su ne kuke tabaka ɗaya. Abu na huɗu shine ka san malaman, ai ka san adalansa da rashin adalansa, wato mai malaman jarhu wa ta'dil suka faɗi a kansa. Shin sun ce amintacce ne ko ba amintacce ba? Sun ce yana da hadda ko bai da hadda? Sun ce mene dai a kansa a taƙaice? Wannan shine abin da ake nufi. A wayannan abubuwan guda huɗu shine abin da in ka buɗe fayil ɗin kowane rawi zaka gani.
So in ka buɗe fayil ɗin nan, kai yanzu abin da kake so ka gane shine hadisin nan naka muttasili ne ko gairu muttasili. To abin da zaka duba a nan shine abubuwa guda uku a cikin wayannan abubuwa guda hudun da na faɗi. Na farko sunansa, ka tabbatar da sunansa, domin baka tabbatar da sunansa ba ka riga ka gama, baka yi komai ba. Duk abin da kake son ka isar masa zuwa gare shi ba za ka isar masa ba, saboda zai yiwu yana da suna iri ɗaya da na wani. To in baka tabbatar ka mayyaza wannan da wancan ba, to ba za ka iya isa zuwa ga natijan da ya kamata ba. Abu na biyu kuma sai ka gano yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu, su waye, yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu. In ka gano wannan shine ake cewa al-mawalid wal wafayat. Abu na uku, saboda idan ka gano sanda aka haife shi da sanda ya rasu, za ka iya gane cewa to ya isa a ce ya ga malam wane ya sadu da shi har ya amsa hadisi wajen shi, malam wane ya isa ya haɗu da shi, shi ma ya amsa hadisin nan wajensa, ko ba zai yiwu ba. Bayan an gama wa'innan duka, sai ka je kuma ka bincika ka ji a da tsabakansa, sorry, tsabakansa su dai wannan wanda muka yi magana. Abu na uku shine ka gano me malaman hadisi suka ce akan haddansa, shin yana da hadda? Ok, da yake dai muna magana akan yanzu ittisalu sanad ne, so wa'innan abubuwan su kaɗai sun wadatar da mu. To idan ka sami wannan, sai ka koma isnadin da kake bincike akan sa nan, ka ce to hadal hadith rawahu Yahya an Maliki an Nafi an Abdullahi Ibn Umar. Tayyib, Yahya ɗin nan mata wulida? Sai a faɗa maka. Yaushe rasu? Sai a faɗa maka. Ka duba a fayil ɗin nasa za ka gani. Sai mu tsallaka zuwa ga Malik, yaushe aka haife shi, yaushe rasu? Nafi, yaushe aka haife shi, yaushe rasu? Ibn Umar, yaushe aka haife shi, yaushe rasu? Ya isa duka su zama sun haɗu da junansu? Na'am, ya isa su haɗu da junansu insha Allah. To shikenan, hadisin nan naka sai ka ce to ghalibu zanni annahu muttasil sanad, sai ka bar shi a haka, sai ya zama muttasili a wajenka. Abu na biyu shine a tsarin malamin ya ce walam ya shudda aw yu'al, amma ba za mu fara da shuzuz da illa ba, za mu fara da bayan ittisalu sanad za mu yi magana akan adala da dabt, sannan mu zo shuzuz da illa din. So abu na gaba shine al'adala. Shi kuma al'adala abin da ake nufi da shi shine kamar yadda Hausawa ke faɗi ne, adalci, mutum yana da ya zama adali. To amma adali yana da bambanci tsakanin malaman kaza da malaman kaza da malaman kaza. Misali, adali a kotu ba shine adali a hadisi ba, adali a hadisi ba shine adali a wajen karantarwa da sauransu ba. So menene adali a wajen malaman hadisi? Ibn Hajar al-Asqalani yana da wani ta'arifi da ya yi akan adala. Yace al'adala hiya malakatun tahmilu al-muru'a, tahmilu ar-rajula ala mulazamati taqwa, ala taqwa wa mulazamati al-muru'a. Yace al'adala malakatun tahmilu sahibaha ala taqwa wa mulazamati al-muru'a. Yace wata baiwa ce a cikin jini da tsoka na mutum, wata baiwa ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ke yi wa mutum, tahmiluhu ala taqwa, wacce za ta sa shi ta tilasta shi ya zama yana yin aiki na tsoron Allah, wa mulazamatul muru'a, da kuma kulawa da mutuncinsa da kamalansa. Wannan shine adala, wato wata baiwa ko wata halayya ko wata ɗabi'a wacce take sa mutum ya zama yana tsoron Allah kuma yana kula da kamalansa da mutuncinsa. Duk da yake malamai suna da tarifi daban da wannan, wanda kuma zai ƙara fassara mana wannan ɗin. Wannan ya fi zama a dunkule, ya tattara abubuwa da yawa, amma wancan fassalewan shi kuma yana da nasa muhimmanci. Saboda haka malamai suna cewa adali, sai su ce huwal muslim al-aqil al-baligh as-salimu min al-fisqi wa khawarim al-muru'a. Menene al-adil ko al-adl? Sai su ce al-adlu huwa al-muslim, shine musulmi. Dole ne mutum ya zama musulmi kafin ya zama adali. Babu wani wanda ba musulmi ba wanda za mu iya yadda adali ne. Domin mene? Domin musulmi ne kadai ya yadda cewa in yayi gaskiya yana da lada, in yayi ƙarya yana da zunubi. To mu wannan abin yana da matuƙar muhimmanci gare mu, ya zama wanda ya faɗi maganar nan ya san consequences ɗin yin ƙarya. In bai san wannan ba, to ba mu da matsala, ba amfanin hadisinsa, domin zai iya yin ƙarya ya san ba abin da zai faru da shi. Amma in ya zama musulmi, to yana da wa'annan abubuwa. Amma shi musulmi ba wai ana nufin cewa ya zama musulmi sanda ya amsa hadisin da sanda ya bayar ba, a'a, ya zama musulmi sanda yake bayar da hadisin kawai. Ko da ya ji hadisin nan lokacin baya musulmi, babu matsala. Zai yiwu ya zama Yana kafin ya musulunta ne ya ji hadisin, amma sanda zai karantar da hadisin yana musulmi. To anan za mu ce eh, za mu ansa hadisin nasa, domin mafi muhimmanci mu a wajen mu shine sanda zai bayar din yana shu'ur da wannan mas'uliya na cewa in ya ƙarya, in ya gaskiya, ga lada ga zunubi. To kuma insha Allah tunda ya zama musulmi daga baya, insha Allah mun san babu wannan matsala. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu aka ce albaligh, ya zama baligi. Dole mai karantar da hadisi kafin mu ansa hadisin sa mu tabbatar baligi ne. Dalilin haka irin dalilin na farko ne da aka ce musulmi, saboda musulmi akwai taklifa a kansa, ya sani. Baligi shi ma akwai taklifa a kansa, ya sani. Shi ko yaro ƙarami, komin zurfin iliminsa, kila ma zurfin iliminsa shi zai yaudare shi ya zama ya sa ya yi ƙarya ko ya yi wani abu ba daidai ba, saboda ya san cewa ai shi yanzu ba baligi bane, babu wata masuliya a kansa, saboda haka dan ya yi ƙarya ma Allah ba zai kama shi ba. To tunda akwai wannan yoyuwan, shi yasa sai aka ce to hadisin duk wani yaro wanda bai balaga ba, ba za a amsa ba gaba ɗaya. Sai dai shi ma irin wancan, kaga wancan a na Islam an ce in zai iya amsa hadisin kafin musuluntarsa, amma bayan ya musulunta ne ya bayar sai mu amsa. To haka shi ma yaro zai yiwu ya ansa ilimin yana yaro ƙarami, amma sanda zai bayar to dole sai ya balaga sannan za mu ansa. Sai dai shi kanshi lokacin yana yaro ɗin nan ba wai yana yaro kowane shekara ba, ɗan shekara 1, 2, 5, a'a, ba haka ba. Ana nufin sai ya kai sinnu tamyiz. Akwai sinni da ake cewa sinnu tamyiz, shekaran fayyace abubuwa. Akwai wata baiwa da Allah subhanahu wataala yake yi wa yaro ƙarami sanda bai balaga ba, amma kuma yana iya bambance abubuwa. Duk da dai malamai suna da saɓani mai yawan gaske akan wani shekara ne. Wasu suna ganin shekara 5 ne, wasu suna ganin 7 ne, wasu suna ganin 10, wasu suna ganin abubuwa daban-daban. Amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa shekara 5 shine mafi ƙarancin shekarar tamyiz, saboda hadisin Bukhari da Muslim na Mahmud ibn Rabi' da yake cewa aqaltu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min wajhi aqaltu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi wajhi wa ana ibnu 5 sinin min dalwi. Wato ina tune, ina hankalce, ina tunawa da sanda sayyidina Rasulullah sallama ya guntsarwa ya fesa mun a fuska na yana mun wasa, lokacin kuma ina ɗan shekara 5 ne. To kaga ɗan shekara 5 ashe ya iya tuna ahdath da suka faru a wancan shekaru 5 ɗin nan. Wannan na nufin cewa Allah ya bashi baiwa na tamyiz, kuma gashi nan an amsa hadisin sa, an yarda da abin da ya faɗi. So shi yasa sai malamai suka ce sinu tamyiz a bar shi akan cewa shekara 5 shine mafi karanci, amma wani sai ya wuce shekara 5 ɗin kafin ya iya tamyiz. Saboda haka tamyiz kawai shine baiwan mutum ya iya bambance, ko yaro ya iya bambance abubuwa yadda ya kamata. Wani yana cewa ka'idan kawai shine ya zama zai iya bambance tsakanin doki da jaki. In zai iya bambance tsakanin doki da jaki, yana da sinu tamyiz. Ko kuma ya zama yana da wata baiwa da take iya nuna masa cewa ya san yayi kuskure, ya san yayi daidai. Haka dai da maganganu masu yawa masu faɗi akan tamyiz menene shi, da kuma yaya za a yi a gane an samu tamyiz ɗin ko ba a samu ba. A taƙaice muna magana akan adala, muka ce sharaɗi na farko shine al-islam, sharaɗi na biyu shine al-bulugh. Sharaɗi na uku a cikin al'adala shine al-aql, dole ya zama mai hankali. In mutum bai da hankali ba mukallafi bane, saboda haka ba zai taɓa zama adali ba, ba za mu taɓa an san hadisinsa ba. Me yasa? Saboda bai da hankalin da zai faɗa abin da yake daidai ko ya ji abin da yake daidai. Shi akan wannan ma babu bambanci tsakanin amsansa sanda ya amsa da sanda zai bayar. Duka in dai har akwai matsala na rashin hankali a ciki, to shikenan. Wato ma'ana da zai zama ya amsa hadisin nan lokacin baya, lokacin yana cikin hankalinsa, sai ya zama sanda zai bayar baya cikin hankalinsa, ba za a amsa ba. Haka nan aka san haka, da zai yiwu ya zama ya amsa hadisin nan baya cikin hayyacinsa, amma da ya zo bayarwa yana cikin hayyacinsa, ba za a amsa ba, saboda hankali ya riga ya shiga cikin lamarin, ya ɓata lamura. Sai dai akwai ƙarin bayani, me ake nufi da rashin hankali ko kuma hankali? Domin akwai wanda mahaukaci ne tuburan, an san mahaukaci ne, babu magana a kansa. Akwai kuma wanda a'a, yana da hankali din, amma wani lokaci hauka tana faɗo masa saboda ƙila jinnu ko kuma saboda wani irin ciwo da yake fama da shi. Duk wani yanayi idan ya zagayo za ka ga ya shiga cikin wani nau'i na hauka. To irin wa'annan mutanen mene hukuncin su? Malamai suka ce to in dai haukansa baya tasiri a cikin lafiyansa, to shi kenan baya da matsala. Wato sanda yake hauka, misali yakan yi hauka na tsawon wata ɗaya, amma da ya warke, da ya fita cikin wannan wata ɗaya ɗin, babu wata matsala, ba a wata samun wata matsala da shi, To shikenan, sai a yi harka a ansa hadisinsa a sanda yake cikin wannan yanayi, matukan ya ansa a cikin hankali din ne. Amma idan ya zama haukansa yana tasiri a cikin lafiyansa, wato zaka ga misali yana yin wata ɗaya ne yana haukansa, amma sauran wata 11nsa duka lafiya yake yi, sai dai wani lokaci yana cikin magana kawai za ga ya ɗan kwaɓa. To irin wannan kaga ba za a amsa hadisinsa ba, saboda ba a san yaushe ne yake cikin lafiya, yaushe ne baya cikin lafiya ba. Sannan sharaɗi na huɗu kenan, as-salimu min al-fisqi, wato na farko al-islam, al-bulughu, al-aqlu. Sannan na huɗu shine as-salamatu min al-fisqi, ya zama ya kuɓuta daga fasikanci, shi ba fasiki ba ne. Abinda ake nufi da fasikanci shine ko dai yin manyan laifuffuka ko kuma bayyana ƙananan laifuka. Duka waɗannan in suka samu, an samu fasikanci. Don mutum ya zama mara yana raina ƙananan laifuka, ya zama fasiki, ko kuma ya zama yana yin manyan laifukan ko da a ɓoye ne, ya zama fasiki. Manyan laifuka kuma mun sani akwai saɓani da yawa, amma dai su suna da yawan gaske. Duk wani laifi wanda yake yana da wani hukunci ya tartaba alaihi, an sani yana daga cikin kaba'ir. Bayanin sana da tsawo kuma yana da saɓani sosai sosai, amma dai za a iya a bincika, a faɗaɗa bayani, a faɗaɗa bincike akan menene kaba'ir. To duk wanda ya aikata kaba'ir, sunansa fasiki. Imam al-Ghazali ya faɗi wani magana mai muhimmanci ƙwarai, yana cewa la saghirata ma'al israr. Akwai abin da ake cewa ƙananan laifuka, akwai abin da ake nufi cewa manyan laifuka. Ya ce amma ƙananan laifukan nan fa ba ƙanana ba ne matuƙan an nace ana yin su. Ya zama mutum yana da wata halayya, wata ƙaramin laifi da yake yi, amma kuma kullum ko da yaushe yana kan yin wannan, to yanzu ta tashi a ƙaramar laifi ta koma babba. Wannan kenan. Sosai ya zama baya da wani abu na fasikanci. Duk da akwai wani abu muhimmi a cikin magana akan fasikanci ɗin nan, saboda fasikanci ya tara manya-manyan laifuka. To shi ma irin yadda muka yi magana akan musulunci da bulo, to idan da mutum yana cikin halin fasikanci ya amsa hadisi, to idan ya zo ya tuba taubatan nasuhan, ya zo ya karantar da wannan hadisin da ya amsa a halin fasikanci, babu laifi, za a amsa. Sai dai idan fasikancin nan wani nau'i guda ɗaya ne, wannan nau'in shine ƙarya. To shi wanda yake ƙarya, babu wata rana da za a amsa hadisinsa, babu wata rana inda ya yi ƙarya sau ɗaya a rayuwarsa an gano ya yi ƙaryan nan a hadisi, shi kenan malamai sun bar harkansa kenan, ba su sake an san hadisinsa. Ko da zai tuba ya zama babban waliyi, ya zama wane ne, wannan tsakaninsa da Allah ne, amma malaman hadisi ba za su amsa hadisinsa ba. Abin da suke cewa shine, to ai ba mu san yaushe ne yake ƙaryan ba, yanzu tun mun san ya taɓa yin ƙarya, yanzu ƙila wannan tuban da yake nunawa yayi ma shi ma ƙila ƙarya ne. Ƙarya yana da illa mai rauni sosai sosai, yana da illa mai muni ƙwarai. A sharaɗi na biyar shine assalamatu min khawarimil muru'a, ya zama ya tsira daga abubuwan da suke ɓata mutuncin mutum. Baya ga baya ƙarya, baya yin wasu laifuka manya, baya yin ƙananan, to yana kula baya yawaita ƙanana, sannan kuma ya zama baya yin abubuwa da za su ɓata mutuncinsa. Akwai abubuwa da mun sani ba a ce laifi ba ne a wajen Allah, amma an sani suna ɓata mutuncin mutum. Kamar misali mutum ya zama yana tafiya akan titi yana cin abinci, ko kuma ya zama yana zama a majalisa yana ƙeƙashewa da dariya, ko ya zama yana ƙyalƙyacewa da dariya, ko ya zama yana tafiya yana nannaɗe kafan wando ɗaya, ko ya zama yana yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Duka waɗannan suna ɓata mutuncinsa, waɗanda zai sa a ce ba za a amsa hadisinsa ba. Waɗannan abubuwan guda biyar da muka faɗi su ne sharuɗa na adali, mutum ya zama adali. Idan ana son mutum ya zama adali, dole ya zama musulmi, ya zama baligi, ya zama mai hankali, ya zama ba fasiki ba, ya zama kuma baya faɗawa cikin abubuwan da suke ɓata mutuncin mutum. Wannan a taƙaice shine abin da ake nufi da adali. Mun samu sharuɗa biyu kenan. Wato sharaɗi na farko shine mene? Ittisalu sanad. Sharaɗi na biyu shine al'adala. Yanzu za mu je zuwa ga dabtur rawi da sauransu, amma za mu bari a wannan sai karatu na gaba insha Allah za mu bayani akan shi adabt din da kuma sauran abin da ya rage na cikin sharuɗan hadisi sahihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.